Assalamu alaikum. Yawa, yadda ake rijista akan wannan site din na WhatsApp da ake login da wasu, amma ku tabbatar WhatsApp ɗinku ba wanda kuke amfani da shi bane, ku samu ku buɗe da wata number ta daban wanda ko da sun bayani ɗinku ba ku da matsala, kun gane? Sai ku danna wannan kalannin barin danna link ɗin kamar da kuke gani. Yawa, kuna da na site ɗin zai kawo ku shafi kamar haka. Idan kuka danna link, to sai ku zaɓi ƙasar da kuke. Misali, gashi daga India, sai Indonesia, sai Nigeria, gashi nan Bangladesh, sai Pakistan, su kaɗai ake iya. Sai mu danna kan Nigeria, to inda Nigeria muke, mu danna yes haka. To nan zai zaɓo maka zaɓi yaren da kake so, har da Hausa, amma dai tun English zan zaɓa dai. Gashi nan, sai yanzu in danna yes na haka. Kana danna haka, sai ka danna yes shi ma still. Sai mu zo mu danna inda aka sa face login na, kun gane? Sai ku danna inda sabon zuwa ne. To sai mu danna get ɗin number, sai mu danna farko. Ku danna login kai nan, login za ku danna. Kuna danna kallon wannan, automatic za ku ga wannan inviting code ne. Ku za ku saka email ɗin ku, creating password. Bari mu sa namu. Na farko ne ka sa email ɗinka, misali gashi na sa na nan, sai ka zo ka sa kai creating password ɗinka. Bari sa na already na yi creating ɗinsa, gashi nan saka. Yanzu in ƙara confirming a nan ƙasa. Ka sa confirming, sai ku zo ku danna tick ɗin. To wannan already da ku ga inviting code ne, ba sai kun taɓa, za ku ga shi a wajen. Sai mu danna verify na haka, ku danna nan guraren. Yau, kamar ne gashi yayi verified, sai ku yi ƙasa, sai ku zo ku danna create account haka nan. Na yanzu ga shi za mu yi created success. To abin nan sai suna wanda za su nuna mai login, sai ku sa email ɗin da kuka buɗe da shi nan. Yanzu gashi na sa nawa, sai yanzu in sa password ɗin da na sa a nan, password ɗin da na creating kenan. Sai yanzu in saka in danna login nan. To kamar da ya gani, gashi mun gama buɗe wannan site ɗin. Kana buɗe su baka wannan 150 ɗin kamar da ke gani. To abin da zamu yi, zamu zo mu yi login ɗin WhatsApp ɗin mu kenan akai. Login ɗin WhatsApp ɗin mu zamu yi, sai mu zo mu danna yes ɗin shi ma. To abin da zamu yi, sai mu zo mu yi login WhatsApp. To abu na gaba, sai ku zo, kun ga daidai nan, sai ku zo ku taɓa nan wuraren kan. Idan ku taɓa, zai kawo ku shafi kamar ku danna login, sai ku danna login. To anan sai ku sa number wayar taku da kuka yi, number wayar da kuka buɗe WhatsApp da kuka so ku yi rijista da shi. Ni misali zan sa wannan, yawwa, ita zan sa. Kun ga na sa, sai ka zo ka danna get ɗin nan, sai mu danna kan get haka. Kun ga yana da rolling a nan, zai ba ku code a nan guraren, sai ku ba ku je ku sa ku yi login. Sai ku ɗan jira, yana ɗan login, gashi nan dai a nan. Yau, kamar ne gani, gashi ya gama login, gashi nan. Wannan sabon sabon ne, ko ba za ku iya zuwa ko ku sa. Sai mu danna mu copy, sai mu shiga cikin WhatsApp din namu yanzu. Gashi mun shiga cikin WhatsApp din namu, sai mu zo mu danna dot dot ɗin nan kamar da gani, sai mu zo mu danna ga inda aka sa link device nan haka. Wannan already sabon WhatsApp na buɗe, kai ma ka buɗe sabon WhatsApp, kada kai da permanent WhatsApp ɗinka. Sai mu zo mu danna using data nan, za su nuna mana za mu yi login. Sai mu zo mu danna nan ƙasan nan kenan, nan wuraren link with phone number, sai mu zo nan kamar da gani. To kawai paste ɗin abin da za mu yi suka nuna mana kawai za mu yi, kun gane? Nan za su nuna mana kawai mu sa wannan, mu login ɗin wannan da suka sa mu yi kenan. Yawa, kamar da gani, gashi ya gama login, ya nuna mana ya yi login. To sai mu koma site ɗin kamar da kuke gani. Wannan sabon site ne, yana da kyau sosai gaskiya. To yanzu ya za mu ka gane yayi login? Sai ka zo ka danna wajen nan hoton ka danna nan wajen hoton. To kamar da ka gani, yanzu gashi na yi login. To abin da za mu yi, sai mu zo kai kasan nan. In kana so ka tabbatar WhatsApp ɗinka yayi login, sai ka zo ka danna nan wajen da bayan WhatsApp ɗin nan, sai ka zo za ga ya sa yana online. Kun gani, gashi nan yana online. To da kayi haka, to kayi login, ba abin da zaka kenan. Sai kuma in kana son kai referral ne, ka je ka ci yan uwanka da abokai, sai ka zo ka ƙara koma kan home ɗin nan. Idan ka danna kan home ɗin nan kamar da gani nan, sai mu zo mu danna nan biyu ɗin nan. Kamar da gani, ga inda ka sa inviting friend, duk wanda ka gayyata su baka 1,500, kun gane? Kuma shaf shaf ake abun nan. Ka gani, za ka so ma wannan, ka danna get link, sai ka taba nan. To wannan shine link ɗinka, wannan shine referral link ɗinka. Duk wanda ka tura ma, to za su baka 500 risa ya login kamar yadda nan na nuna muku. To ga kuma wajen inda in kana son kai withdraw, misali ka koma nan ga wajen withdraw detail ɗin da zaka zo ka yi withdraw, ka sa bankin ka da komai da komai kamar da kuke gani. To nan in kana son ka withdraw, to ko za ku danna wajen alamar withdraw ɗin nan. Waɗannan kan withdraw ɗin zai nuna muku nan, sai ku danna add bank ɗin ku, ku adding ɗin bankin da kuke so ku cire kuɗin da su, sai ku sashen za su ga da su Opay da komai da komai nan, sai ku ga bankuna nan daidai. Wato ni barin zaɓi Opay.
To kawai ka yi ka zaɓi bankin da ka ga yayi ma wanda kake so ka cire da shi kawai kuɗin. To sai misali ka sa sunan da ke kai, misali ka sa sunan da ke kai. Yawa, kana gama sa sai ka zo ƙasan nan ka ga inda ka sa save, ka danna save. Shikenan kawai ka yi save, za ka ga account ɗinka ya fito a nan ƙasa. Za ku ga kun gashi nan. To kana tashi kawai withdraw, kun gani za ka iya cire 3,300, za su tura ma 3,000. Za ka iya cire 4,900 da naira 50, za su tura ma 4,500. Dubu gashi nan 7,875, za su tura ma 7,500. Haka tsarin yake. To Allah samu dace. Kada ku buɗe da number da kuke WhatsApp da shi normal, ku samu ku buɗe da wani sabo. Allah ya samu dace. Idan kuma akwai mai tambaya zai iya min tambaya. Nagode.